Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar da kuka sani, sunana Sayyid Ahmad Keke. A darasin mu na yau shine zan nuna mana yadda aka yi backup na dukkanin application ɗin da yake a wayarka. Mun sani idan ka ɗauko application a cikin Play Store, wannan application ɗin baya zama akan wayarka, asalin kan wayar, storage ɗin kan wayarka. Hakan yasa misali idan kana amfani da application, wani zai iya zuwa ya goge ma shi a cikin wayarka, sai ka rasa ina application ɗin ya shiga. To kuma maybe a lokacin ka manta suna application ɗin, balantana ka je Play Store ka dawo da shi. Hakan yasa na ce bari in koya mana, ko in ce in nuna mana wata hanya da aka iya backup duka wani application da ka ɗauko, ko da a ce ba a Play Store bane. Amma mun sani idan aka turo ma application a Xender, shi wannan application yana zama akan storage ɗin kan wayarka, amma idan ka ɗauko shi a Play Store baya zama akan asalin storage ɗin kan wayarka. Wannan hanya ta baka dama dukkan wani application da ka ɗauko, kana ɗauko shi kana sa shi a cikin wayarka, zaka iya zuwa kai backup ɗin shi ya zauna. Sannan kuma ko da a ce misali ka ajiye shi akan wayar, sannan kuma daga baya ka canja waya, zaka iya restore ɗin shi, bi ma'ana ya dawo. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon dole bi mana subscribe baya ta mana alama subscribe, sannan kai mana like, sannan kai mana share din bidiyon, bi ma'ana da Hausa ka tura abokananka a dukkan inda suke chatting, WhatsApp, Facebook, Instagram, Twitter, Telegram. Nagode. Assalamu alaikum rahmatullah. Yan wasu na Siyud Ahmad KK, ke mamallakin YouTube channel mai suna KK Tech Talk. Hanya ce da muka kirkire ta domin koya dukkan wanda yake buƙatar ya koyi hanyar da ta danganci fasaha. Fasaha bi ma'ana technology da yaren Turanci kenan. A yanda zaka kware ɓangaren wayar Android da kuma kwamfuta da internet baki ɗaya. Wannan hanya, ko in ce wannan makaranta, mun kirkire ta ne ganin cewa akwai mutane da yawan da suke buƙata ta yaya za su zama kwararru wannan ɓangaren. A zamanin nan ya ci gaba, za ga akwai Turawa ko Indiyawa, kai hatta Yarabawa ma suna kirkirar hanyoyin da za su iya koyar da abokanansu, ko in ce yaransu, yadda za su koyi dukkan abu ne danganci technology. To mu har yanzu yaren Hausa har yanzu shiru muke. A to hanyar ce da za mu kirkiro ta yadda za mu koya dukkan wanda yake buƙata ya zama kwararre ɓangaren fasaha Android, bi ma'ana waya Android, sannan kuma kwamfuta da kuma internet, yanar gizo-gizo kenan. To wannan hanya, ko in ce mun kirkire ta ne duk wanda yake buƙata a duk inda kake, Libya ne, Niger ko Katsina ko Kaduna ko Zaria ko China, zaka iya rijista da mu, baka application din mu tura maka amfani da shi. Ko da ke mace ce kina gida a zaune, bayan da zaki ki je ki koyi yanda ake kwamfuta. Haka zalika duk wanda ya rijista da mu, za mu bashi application din, kuma application din za mu baka username da password ɗinka. Haka zalika idan kaga password din wani ko username ɗinsa, idan ka sa application ɗinka ba zai ba. Dukkan wanda ya rijista za mu bashi application ɗinsa da kuma password ɗinsa. Sannan kuma bayan mun gama koya komai, za mu baka certificate na ganin cewa ka gama ɓangaren kwamfuta a makarantar mu. Farko abin da zaka yi shine zaka yi registration da mu. Akwai hanyoyi da zaka yi registration da mu, ga number waya, sannan kuma ga Gmail ɗin mu. A idan ka kira number waya ka ji ba ɗaga ba, ka iya turo da sako na ganin cewa akan cewa kana so kai magana da mu. Mu kuma insha Allah idan ka kira za mu ɗaga, za mu saurare ka. Idan kuma number waya ba ce ba, sannan ga Gmail, shi ma ka turo mana sako, za mu saurare ka. Za mu turo ma dukkan bayanai abin da ya danganci, ko in ce abin da yake ƙunshi a cikin wannan makaranta tamu. Idan yayi ma, za mu faɗa ma yadda aka yi registration. Kana registration, za mu yi generating application, bi ma'ana da Hausa za mu ƙirƙira application naka da hotonka da username da password ɗinka baki ɗaya mu baka. Saboda haka ga aikin bidiyon.
Da farko za mu yi bayani akan application guda biyu ne, dukkanin su zan shiga Play Store nuna muku yadda ake download na application ɗin. Na farko sunan shi APK Extractor, na biyu kuma App Backup and Restore. Waɗannan application ɗin za su baka dama kamar ne bayani a cikin bidiyon. Mun sani idan kai download na application, application ɗin baya zama akan wayarka, dole sai ka yi amfani da ka tura wa wani, bayan nan shi ma ya turo ma, shine wannan application ɗin zai zauna ma a cikin wayar. Za ga da yawa mutane da yawa ba sa amfani, ko in ce ba sa tunanin irin waɗannan abubuwan, saboda sai wani abu ya faru da su. Za ga sun yi ƙoƙari, ko da mu da mun koyi darasi, mutum ya ƙoƙari ya download na wani application na Play Store. To bayan ya download ɗinsa, bayan ya gama amfani kuma ya je ya deleting, ko kuma wani ya deleting ɗinsa, zai nemi wannan application ɗin ya rasa, kuma zai nemi sunan application ɗin ma ya rasa. Waɗannan application ɗin za su baka dama idan ka yi download na application a Play Store, zai baka dama ka ajiye shi akan storage, bi ma'ana memory kan wayarka. Duka guda biyu suna da matuƙar amfani. Sannan shi na biyun nan, App Backup and Restore ɗin. Na farko zan fara muku bayani akan wannan APK Extractor ɗin nan. Abin da aka yi shi ne aka shiga Play Store, zaka yi search na application mai suna APK Extractor. Bayan ka yi search ɗin sa, kamar da kuke gani haka shine yadda kan logon application yake, ko in ce haka shine kan da application yake. Bayan ka yi download ɗin shi, kamar da kuke gani ina amfani da shi, shi yasa ya nuna min update. To bayan nan, bayan ka yi download na application ɗin, sai ka buɗe application ɗin kamar haka.
Bayan ka buɗe application ɗin kamar haka, bayan ka yi download na wani application a cikin Play Store ko kuma ka ɗauko shi a cikin wani website, kana so ka ajiye shi a cikin memory kan wayarka kamar da ne muku bayani. To anan kawai zaka iya nemo application ɗin ko kuma kai searching ɗinsa kamar haka. Bayan ka yi searching ɗinta kamar yadda kuke gani, za ga application ɗina wanda muke na KK Online Store. To kawai sai ka taɓa application. Kowane irin application ne da ka ɗauko a online ko kuma a Play Store, a website, kawai za ka taɓa shi. Kana taɓa shi kawai shi kenan, wannan application ɗin ya ajiye ma waɗannan application ɗin da kake so ka ajiye akan memory kan wayarka. Ko da a ce misali application ɗin ka neme shi ka rasa, za ka iya zuwa kan wayarka, cikin memory kan wayarka inda kake ganin waƙoƙi ko kuma inda kake ganin file manager, za ka nemo folder mai suna APK Extractor. Bayan nan za ga waɗannan application ɗin, kana taɓa shi kenan ya ajiye ma wannan application ɗin. Gaba ɗaya application ɗin ba shi da wuya, za ka ajiye dukkan wani application da kake so ka ajiye akan wayarka. Sannan application na biyu shine Backup and Restore. To shi ma ya je Play Store kai search na application mai suna App Backup and Restore. Kuma yadda kuke gani, ni ma shi ma ina amfani da shi, shi yasa ce mai in yi updating, saboda mafi yawancin application da muke amfani muna ɗauko su ne a website ko kuma a Play Store. Zaka wani lokacin kuma ka nema application ɗin ka rasa. So bayan ka yi download application ɗin, sai ka buɗe application ɗin kamar haka. Kamar yadda muku bayani, shi ma wannan application ɗin zai baka dama kai backup ɗin dukkan wani application da ka ɗauko a website ko a Play Store. So misali sai ka buɗe application ɗin kamar haka. Bayan ka buɗe application ɗin kamar haka, shi wannan application ɗin zai taimaka maka ajiye dukkan wani application da ka ɗauko a Play Store ko kuma a website a cikin memory kan wayarka. Ko da ce misali a cire application ɗin ko wani ya cire ko ka neme shi ka rasa, kana zuwa cikin memory kan wayarka ga wannan application ɗin. Kamar yadda muku bayani, dukkan wani application da ka ɗauko a Play Store baya zama kan memory kan wayarka, illa iyaka install ɗin shi kake. Sannan ko da ka cire shi, idan na ƙarshe kana so ka dawo da shi, dole ka ƙara koma Play Store ka ɗauko. Amma ka amfani da wannan hanyoyi guda biyu, dukkanin zai ajiye ma wani application da ka ɗauko a Play Store. Misali idan kana so ka ajiye wani application a kan memory kan wayarka, za ga app ɗin nan, to sai ka taɓa app. Bayan ka taɓa app, shi ma nan zai noma dukkan wani application da yake akan wayarka. So abin da aka yi kawai sai ka nemo application da kake so ka ajiye akan memory kan wayarka. Misali ina son ajiye Vidmate ɗin nan. Mafi yawanci mun sani Vidmate babu shi a Play Store, wani ne ke turo mana. Sannan kuma za ga wani lokaci idan ka cinye waya zaka nemi Vidmate ka rasa. To kawai sai ka taɓa application nan. Bayan ka taɓa application nan, za ga backup ɗin nan, sai ka taɓa backup. Kana taɓa backup, shikenan, shi ma shaf shaf zai ajiye ma kan wannan application akan memory kan wayarka. Sannan adadin kowane irin application ka taɓa, shi ma nan zai ajiye ma. Sannan kuma bayan ka ajiye nan, za ga nuna wata alama kan cewa ka ajiye wannan memory, ka ajiye wannan application kamar yadda kuke gani. Dukkan wani application da kai backup ɗin sa ka ajiye shi akan memory kan wayarka, za ga nuna wannan alamar. Amma idan baka ajiye ba kwata kwata ba zai nuno ma ba. To zaka iya ajiye dukkan wani application memory kan wayarka. Sannan kuma zaka iya dawowa da miss call ɗinka, ko zaka iya backup ɗin miss call ɗinka ko message ɗinka. Shi ma na abin da aka shi zaka iya dawowa baya. Shi ma ka iya dawowa baya. Bayan ka dawo baya, za ga personal ɗin nan, to sai ka taɓa personal. Bayan ka taɓa personal, za ga contact da kuma call da kuma SMS. Bi ma'ana ka iya dawowa da su, su ma ka ajiye su akan memory ko in ce akan wannan application ɗin. Ko da a ce misali ka yi missing ɗin wannan wayar ko kuma ka canja wannan wayar, kana canja, kana danna restore, shi ma nan zaka iya dawowa da komai. Anan zaka yana searching ɗin contact ɗina da kuma call ɗina da kuma message ɗina anan. To bayan ya nuno ma kamar yadda kuke gani anan, ina da contact, bi ma'ana nambobi guda 1680, sannan ina da kiran waya 500, sannan ina da message 309. Bayan duk wanda yake so ka ajiye shi ko in ce ka yi backup ɗin sa, kawai zaka taɓa. Kana taɓa ko kuma duka ne ka yi marking ɗin su duka. Bayan ka yi marking, zaka backup, to sai ka taɓa backup ɗin. Kana taɓa backup, shi ma nan shaf shaf zai ajiye ma waɗannan abubuwan a cikin wannan application ɗin. Ko da a ce ka canja wayar ka, wannan application ɗin zai baka dama ka yi restore ɗin wannan kiran ko kuma wannan message ɗin ko kuma wannan contact ɗin. Zaka wani lokacin idan ka canja waya zaka rasa ya zaka dawo da waɗannan abubuwan. To misali idan daga baya ka canja waya, kana so ka dawo da wannan application ɗin ko wannan miss call ɗin kake so ka backup ɗin su ko ka restore ɗin su, kana ɗauko application the same, zaka ga wannan application ya nuno ma haka. Bayan nuno ma na ƙasa za ga restore, kawai sai ka taɓa restore. Kana taɓa restore, anan zai tambaye ka me kake so ka dawo da shi, shi application da kai backup ko kuma miss call ɗinka ko kuma message ko kuma contact ɗinka. Idan application ne zaka taɓa archive ɗin nan na farko kenan. Kana taɓa shi ne zai nuno ma dukkan wani application. Kawai anan zaka zaɓa application da kake so ka dawo da su. Bayan ka taɓa, za ga restore ɗin nan, kawai kana taɓa shi ne zai dawo ma da wannan application ɗin cikin wayarka. Sannan shi ma idan miss call ɗin ne, zaka taɓa personal ɗin nan. Kana taɓa personal, shi ma nan zai nuno ma nan. Bayan ya nuno ma nan, anan za ga select all, sai ka taɓa select all ɗin. Kana taɓa select all, kawai zaka taɓa restore ɗin nan. Kana taɓa restore, shi kenan zai dawo ma da dukkan wani abu da kai contact ɗinka ne ko call ɗinka ne ko kuma message ɗinka. Wannan application ne suna da matuƙar amfani, ya kamata a ce ka ajiye shi a cikin wayarka. Zaka ajiye dukkan wani application da kake buƙata ka ajiye shi akan memory kan wayarka. Sannan kuma na biyu ma, shi ma zai baka dama ka ajiye dukkan wani application da kake so ka ajiye kan memory wayarka ko kuma message ɗinka ko kuma lambobin wayarka ko kuma
A kada kuma ta taɓa wani alamar subscribe, sannan kuma na like, sannan kuma na share. Nagode. Rahmatullahi barakatuh. Yan uwa, kun ji ni a muryar Salihai. Suna na Sayyid Ahmad Keke. A bayani zan yi, ko in ce zan gabatar mana akan cewa ina ƙoƙari ko ina tunani akan cewa zan bar wannan YouTube channel mai suna KK Tech Tube.
Zan koma KK Tech Tube 2. Na san akwai mutane da yawa wanda sun subscribe na wannan YouTube channel ɗin, saboda in dai ka shigo asalin YouTube channel ɗin, za ga na goya wannan YouTube channel mai suna KK Tech Tube 2. A na tabbata mutane da yawa su ce, me yasa zan ba wannan YouTube channel tawa? Na tara subscriber, sannan kuma ina samun kuɗi.